Saboda yankewa mutum shiga aljanna gaibu ne, ba mai yin wannan ko sai Allah da manzansa. Shi manzo an sanar da shi, kuma Allah shi ya sani.
أو أنه من أهل النار.
Ko ka ce wannan da gani dan wuta ne, sai in ya mutu. Amma mutum yana rayuwa yanzu, kafiri yana rayuwa, ta yiwa ya musulunta. Musulmi yana rayuwa, ta yiwa ya bari. Akwai wani babban malami da aka yi, Kasimi, Abdullahi Kasimi, a ƙasar Saudiya aka yi shi, mai bala'in ilimi da karatu, abin har ya wuce ma yadda ɗan adam yake tunani. Sai da malaman Saudiya suka yi ittifaki cewa shine mataimakin, shine magajin Shekul Islam Ibn Taymiyya. Ya yi littattafai, ya raga-raga da biɗa, ya raga-raga da shirka, ya raga-raga da kafirci. Malam sai da ta kai ana masa addu'a akan a harami, a harami ake masa addu'a saboda iliminsa da kuma yadda ya tunkari wutar da ta taso za ta danna musulunci a duniya, diya mata radi. Malana na sai aka ji duk malamin na ya daina rubuce-rubuce, ashe ya fita musulunci. Aka ji duk kawai sai fito da wani littafi, hazihi hiyal aglal, hazihi hiyal aglal, wannan ita ce ankwa. Ya kira musulunci ankwa, ya hana mutane yanci, ya zagi Allah, ya zagi annabi, ya zagi musulunci, ya zagi sahabbai, ya yi ridda, ya koma ƙasar Masar, a can ya mutu. Abdullahi al-Qasimi, kun samu labarin sa? Abdullahi al-Qasimi in ƙasar Saudiya, babban malami ne, ga luga, ga ilimi, ga bincike, ga research. Ya fita musulunci. Da shi yasa ba za ka yanke wa mutum hukunci ba sai ya gama tukunna. Yasa kullum annabi ke cewa mafi girman addu'a guda biyu ce: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, da kuma allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Annabi yana yau ta addu'an nan. Nana Aisha tace kana yau ta addu'a, ke cewa ai dukkan zuciya tana tsakanin yan yatsun Allah, yana juya ta yadda ya ga dama. Yanzu ne sai ka ji baka san abu, yanzu ne ka ji kana sa abu. To yadda kake jin kana son wannan matar, yau ka waye gari baka son ta. To wata ne ka waye gari Allah da manzansa din da kake da son su a zuciya, ka ji kawai su ne baka so. Shikenan. To tunda baka san Allah da manzansa, kaga sai ka watsar da tauhidi, ka watsar da sunna, shikenan. Sai mutum kuma ya fara sukan Allah, yana suka annabi, yana kamar musuluncin nan da an takura mutane, an hana su kaza kaza. Li'anna zalika
لأن علم ذلك يغيب عنهم، لا يدرون على ماذا يموت.
Ka gani, domin sanin wannan ɓoyayyen abu ne, ba su san akan me mutum zai mutu ba. Za ka sai dai ka ce wanda ya mutu a kafirci dan wuta ne, wanda ya mutu a musulunci dan aljanna ne, amma banda wane wane, banda suna. Kama suna sai annabi kadai shine zai ce rajulun fil janna, haza fil janna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Dalha fil janna, Zubairu fil janna, Sa'adu fil janna, Sa'idu fil janna, Abu Ubaida fil janna, Dalha, Zubair. Wannan su ne al-asharatul mubashsharuna bil janna. Fadima fil janna, Hassan wa Husaini fil janna, hazihi almar'atu sauda fil janna, Bilal fil janna. To in ba annabi ba wanda ya isa ya dinga nuna mutane yana ce musu yan aljanna. Ko ka nuna wani saboda yawan sabansa ka ce dan wuta, sai ya tuba ya gyara. Abu Sufyan shi ya jagoranci aka kashe sahabbai 70 a Uhud. Abu Sufyan ya musulunta. Hindu ita ta fasa cikin Sayyidina Hamza da wuka, ta musulunta. Wahashi shi ya kashe Hamza, ya musulunta. Ikrimatu, Khalid bin Walid, waɗannan su suka jagoranci. Safwan bin Umayya shi ya bada kuɗi da dukiyarsa aka haɗa aka yi Uhud, aka kashe sahabbai 70, har da amman annabi aka fasa annabi baki, ka yanka fasa masa haƙori, jini ya zuba, amma duk Allah ya yafe musu. To ka gani, in kana duba farkon mutum ba ka yi kaɗa da ka ce waɗanda su ne ma shugabannin yan wuta, wasu kuma suka shiga musulunci. To saboda haka ma aqida ahlus sunna, komai saban mutum sai dai a je masa tsoro, komai kirkinsa sai dai a yi masa fata. A alal islami Ka gani.
الإسلام أم على الكفر.